Kai, amma fa Alhaji na ji daɗin wannan shawara. Kamar yadda ka faɗa kawai kayan nan a ɓoye su. In aka ɓoye kayan nan, kar a fito da su har sai sun yi tsada. Ni na fi kowa sanin amfanin ɓoye kaya ba. Ka duba ga wannan shinkafar a nawa nake kawo ta, har nan garin 6,700 take zo min. Amma kaga 15,500 nake sai da ita. Saboda haka kayan nan abin da ke so da kai store ɗin, wannan store ɗin na can baya a nan za a je a tura mana wannan kayan. Ni kuma sawa ma zan kawai a yi gini a wajen. Sai kaya sun ƙara tashi. Na gode. Yawwa. Riba ta zo, riba ta zo. Kai.
Alhaji Bala kenan. A dinga tausaya al'umma mana. Ya za a ce ka sayi shinkafa 6,500 sannan ka bari sai yanayi ya canza ka fitar da shi ka sayar da shi 15,500. Haba Alhaji, ka ji tsoron Allah.
Da Allah ya hana su, bari mu kyautar tambaya. Na taɓa yanko rago guda in kawo gidan nan kice yayi yawa a kai wasu? Ba ke yi, sawa kike a firji sai yanda kike da shi. Saboda haka sai ni ne zaki zo ki riƙa min wa'azi? Kin ga look, ki gane ni fa ba aure ki ne dan ki zo kina min wa'azi ba. In za ki zauna a matsayin ki na mata aure, ki zauna.
Alhaji daga faɗan gaskiya, gaskiya ko ba ka son ta sai na gaya maka. Ya za a ce ku fake da lokaci kuna azabtar da al'umma?
Mu nawa ne suka musguna mana? Su talakawan nawa ne suka musguna mana? Baki ga yadda muke shan wahala kafin mu kawo musu kayan ba ne? Kin ga barin gaya miki. Ya kamata ki gane ne Hanasu, amma baki gane ni ba. Ni nan da ke gani, I am a businessman. Ɗan kasuwa ne cikakke. Ɗan kasuwar da kuma yake neman riba ko ta halin kaka. Riba ko ta halin kaka in ta zo, haka muke buƙatar ta. Duk mutumin ma da ya san cewar zai kawo mana business babu ƙazamar riba, to kar ma ya kawo.
Alhaji Allah ya shirye ka in za ka shiryu. In kuma ba za ka shiryu ba, ga duniya nan.
Batacce ne ni ma kenan. Ke kina fa son ki riƙa gaya min maganganu. Kina son ki riƙa gaya min maganganu.
Wallahi Alhaji ka ji tsoron Allah. Lahirar ka fa.
Lahira. Mu in ba ku yaba mana ba, ke har kina tsaya kina gaya min wani kina min wani zancen lahira? Irin ƙoƙarin da muke mu masu kuɗi da ba ma ɗebo kayan muna kawo kuna siya, ba sai dai ku ci ciyawa ba. Haba.
Amma dai ya kamata a kamanta gaskiya.
Ya kamata ki riƙa sanin abin da kike gaya mini. Hello?
Allah ya kyauta.
Ah, kawai nema ake dai a ƙona mare. Wallahi kuwa. Da aka yi.
Daga da fitowa.
Barka ka dai. Na gajiya. Ya gari?
Lafiya lau wallahi.
Sannan ka.
Alhamdulillah. Ni ne mijin Binta, kawar matarka. Na ga abin alheri. Shi ne na ce bari zo na maka godiya.
Aba, to menene abin godiya a ciki?
To ai Alhaji dole na zo na yi godiya. Saboda irin abin alheri da kake yi, ya yi haɗa gari ko ina. Shi na ce to bari zo maka godiya.
To babu laifi, amma dai wace godiya za a zo? Ai da baka wahal da kanka ba.
Ai Alhaji dole a zo a yi godiya. Ubangiji Allah saka ma da alheri.
Amin, babu komai.
Abin da kake ya Ubangiji Allah ya sa ka ɗauka gidan aljanna.
Kai ma haka.
Masha Allah. Shi na ce bari zo.
Babu damuwa. Yanzu iyalin lafiya ko babu matsala?
Lafiya kalau wallahi, ba wani matsala yanzu wallahi.
Da akwai abinci.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wallahi Alhaji alhamdulillah ba wani matsala.
Haka ake so. Haka ake so.
Masha Allah. To ni zan koma.
A gaishe da su.
Zan koma.
A gaishe su.
Ubangiji Allah saka da alheri.
To, ina jin kin ce da magana.
Eh, akwai saƙo da aka bani in baka mai gida.
To, Sadiya, ina kika samu wannan kuɗi?
Ɗazu bayan fitarka da safe shine Abba ya zo ya ba da 50,000 ya ce ka ɗauki 30,000 ka bani 20,000.
Sadiya, ko dai wani abu kika je kika faɗa a gidan nan akan lamarin zamanki a cikin gidan nan?
Me kuma zan faɗa ne mai gida? Kuɗin sallamarsa ne na aiki ya fito. Shi mu ma ɗan gutsura mana kaɗan daga ciki.
To Allah ya saka mashi da alkhairi. To alhamdulillah yanzu ga kuɗi sun samu. Sadiya, me ya kamata a yi da kuɗin nan?
Abin da ya kamata a yi mai gida. Yanzu kasuwa za ka tafi da kuɗin nan. Ka je ka mana sayayyan kayan abinci. Kaga kwana biyu idan ka fita wanda ka samu sai mu ajiye shi ko na biyan kuɗin haya.
To amma ya kamata a ce kin ɗau wani abu daga cikin kuɗin nan tunda ke ma kina da haƙƙi a ciki. Da naki 20,000 nawa 30,000. To ya kamata ko naki ne ki ɗauka.
Ban ƙi ba mai gida. Yanzu dai ka je kasuwar tukun. In ka gama sayayya ɗan canjin da ya rage sai ka dawo da shi ni ko sai na ajiye saboda cefane.
To alhamdulillah Allah ya miki albarka na kuma gode. Bayan haka ina da wata alfarma da zan nema a gurinki. Ina son zan ɗauki 30,000 a cikin kuɗin nan zan biya wani bashi da ya riƙe min wuya. To ina so tunda Allah ya sa mun samu wannan kuɗin na yi amfani da wannan dama in sauke nauyin wannan bashi.
Ba mai gida, me na wani sai na amince, ai ni da kai duk ɗaya ne, kuma bashi ai nauyi ne. Ka ɗauka ka je ka biya su bashi, kaga ka rage mana wani nauyin mu ma.
To Allah ya miki albarka. Allah ya sa a gama lafiya. Na gode ƙwarai da gaske. Yanzu bara in je.
To,
Idan na je na biya 30,000 ɗin nan, abin da ya raguwar 20,000 ɗin nan sai na ga me ya kamata ɗan samu ɗan sissiyo.
haka ne.
Za ki ɗan riƙe ko 1,000 ne?
A'a mai gida ka je dai tukunna.
Ko za ki ji me tallan gyaɗa?
A'a a'a mai gida ka je kawai.
To 500 fa.
Ba damuwa kaga mai gida sai ka dawo.
Kai. Ina ma mata duk haka suke? Ni kam na more ban san matsalar mata ba. Kai.
Kamar yadda ni ma na dace da miji na gari.
Kai, to Allah ya sa Auwalu shi ma ya samu haka.
Amin.
Ai ban sani ba. Wato jiya za ni kyau na siyo mana Zamzam. Kawai sai na ganna a cikin ƙofar airport.
Ai dai na ɗauka ƴan kaba ka tafi wurin sai da kayan miya.
Ɗan kwando na tafi. Taron kika ɓullo? Ai miyar taki ma da wani ba wani daɗi te ba.
Hakan kake ta santi.
Hmm? Ai zo nan. Zo. Kin samu ka ci abinci ba? Ɗan kaɗan.
Ai da ka bari na duba mai wani aiki sai kai ka ci wani.
A'a mana. Ni kya dafa min mana. In kuma da akwai ni na ci. Kada ki damu. Idan da wani sai a bani in ci, in kuma babu sai a ɗan dafa mu. Ai ba wani abu ne ko? Ba a yi min wani abu.
Assalamu alaikum.
A'a, alaikum salam. Baƙo muka yi?
To, ina gajiya.
Sannu da zuwa. Ina gajiya.
Lafiya ƙalau ya gida. Ya ayyuka kuma.
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Ina fatan dai yana nan.
Ai yanzu ko ya fita.
To, ki ce mun yi saɓani.
A sosai ma kan kun yi saɓani gaskiya.
To, da yake ba wani abu ne dama, kuɗinsa ne da na ara kuma Allah ya hore min yanzu shi yasa na ce bara in da su in ya so idan ya zo kya bashi.
To, ya za a yi Allah ya haɗa ka da irin wannan ɗan uwa? Gaskiya baya kyauta fi sabilillah. Gaskiya ɗan uwanka abin da yake yi baya kyauta. Ya za a yi a ce ɗan uwanka ya zo neman taimako, ka ɗauki bashi ka bashi.
Fatan mu dai Allah Ubangiji ya ƙara hore mana, ai wannan ba wani abu ne.
Amin, ƙara horewa.
Ba komai.
Shi kuma da yake da wannan halin, Allah ya shirye shi.
Amin amin amin. A gaishe shi.
To, zai ji. A gaida gida, na gode.
Wato kullum tunanina wannan abubuwan nake ji a rediyo akan mutane da suke neman taimako da ɗalibai da suke neman kuɗin makaranta da wanda za su zauna dai cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, abin yana damuna. Ina tunanin da Allah ya hore mu ina da kuɗi, wallahi zan ringa ɗaukar wannan nauyin, ko ya zama na cewar an buɗe wani guri kawai na irin wannan, duk wanda yake neman taimako mutum ya je ya samu.
Gaskiya kam wannan tunani ya yi kyau saboda kullum sai ka ji masu neman irin wannan bukatun a gidajen rediyo.
Ina ganin abin da ya kamata na yi, zan kira da abokaina na ofis da kuma mutane 'yan kasuwa wanda suke da hannu da shuni. Duk wata mu ringa aje 20,000 20,000, ba don komai ba domin a ringa kula da irin waɗannan mutanen da suke cikin wannan buƙatu.
Gaskiya ne.
Wannan tunani ya yi kyau sosai kuma Allah ya ba da iko.
Babu daɗi. Kin ga yanzu idan aka tashi sai a samu gidajen rediyo, sai a ringa ba su kuɗin in account ɗin wurin za su saka, in ajiyewa za su yi. Duk wanda ya zo da irin wannan buƙatar, idan aka kalle shi aka tabbatar da cewa yana da buƙatar taimakon, sai a ringa musu. Duk da dai alhamdulillah za ki ringa ji wani lokutan a gidan rediyon, za ki ringa jin wasu mutane suna da wannan zuciyar, suna da imanin da za su ji buƙatun mutane har su taimaka musu. Kusan duk inda ake akwai mutanen kirki wanda su so suke masu ji waye a cikin larura su taimaka mushi.
Kaga idan ana yin haka za a dinga samun taimakekeniya a cikin al'umma.
Zan yi ƙoƙari in zauna da mutane da yawa. Yana da kyau a ƙirƙiri ƙungiya a sa mata suna, a ɗora wannan al'amari, saboda abu ne wanda in muka ci sa'a za ta ga mutane sun yadda da wannan idea, wanda kuma in aka yi ba ƙaramar riba ba ce muka samu.
Gaskiya.
Saboda rashin taimakon shi yasa wahalhalun suke yawa. In mutum yana da shi ana ɗan samu wanda babu a bashin, to daga nan za ki ringa jin ƙorafi ko neman taimakon ya ragu daga bakin mutane.
To gaskiya ne. Allah Ubangiji ya sanya alheri a cikinta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baba dama wai kai da kake sallama?
Eh wallahi ne.
To,
Na sanar ba za ka yi mamakin gani na a gidan.
gaskiya dai na yi mamakin yadda aka yi kasan gidan nan.
Iko Allah subhanahu.
An yi da lafiya?
Lafiya kalau.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya gidan?
Wallahi alhamdulillah.
Duk iyalin ka lafiya? To ma madalla.
Gaskiya na yi mamaki. Kwarai kuwa.
Eh gaskiya ne. Lallai yaro ka ci jarabawa kuma ina taya kamar nan.
To, baba wace kamar ya na ci jarabawa?
Yanzu To yanzu dai yaro ba zan cika ka da surutu ba. Da farko da tukuna yanzu karɓi wannan. Nawa ka gani?
₦10,000,000.
To naka ne yaro.
Ban fahimta ba da wannan kuɗin baba.
To alhamdulillah yaro. Zan gaya maka labarin abin da baka sani ba. Ni da kake gani na tsohon mai kuɗi ne kuma wadashi kuma. Suna za a ji Muhammadu ko ka ce tsohon kuɗi ko mai dukiya duk suna na ne. Allah ya hore mu kuɗi kuma duk shekara bayan na yi zakka nakan ware kusa maƙudan kuɗaɗe kuma na musamman sai in zagaya cikin unguwa in jarraba imanin waɗansu wanda Allah ya sa suna da rabo kamar yadda na yi kai ma Allah ya ɗan da kai. Saboda kai na jarraba ka kuma ka ci jarrabawa saboda ba kai kaɗai ba ne ba, na jarraba mutane iri-iri daban-daban kuma dukkaninsu ba a dace su ci wannan jarrabawa ba kamar da kai Allah baka da nasara ka ci. Shi yasa na baka wannan kuɗi domin kai ma ka je ka ƙara jari.
Na gode, na gode baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah ƙara tsira da aminci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah.
Baba Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Gaskiya na yi farin ciki, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. To abin da nake so da kai, kai ma ka kiyaye. Kai ma idan Ubangiji Allah ya baka yadda za ka yi, kai ma ka yi irin yadda ka ga nan ya fara kanka, kai ma ka yi wa wani. Jari.
Insha Allah.
To madalla.
Allah na gode, na gode, Allah saka da alkhairi.
A saka alheri. A ga da yaro.
Na gode ƙwarai, na gode.
Ba komai. Ba komai.
Sauka lafiya.
Madalla.
₦10,000,000. Sauka lafiya.
Madalla.
Ikon Allah. Abu kamar wasa.
Me za mu ce da Allah? Allah, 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 mun gode maka.
Amma fa ni har yanzu hankali na bai kwanta ba, gani nake kamar wasa.
Haba mai gida, ina maganan wasa a nan, a inda kake ban labarin mutumin nan, na san bai zai ma ƙarya ba. Kai dai kawai yanzu salati zan ma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah. Dun yan nan ranar farin ciki ne mai gida.
To amma fa duk da haka ni fa ban ga ta zama ba. Banki zan je in tabbatar da wannan kuɗin shin abin gaske ne ko kuma abin da zuciyata take faɗa min ne.
Haka za a yi mai gida, ka je dai ka tabbatar mana sai mu daɗa godewa Allah.
To suna bani su sai in afka suna wa account ɗin sai in zo miki da labari.
To mai gida haka za a yi.
A taya mu da addu'a.
To sai ka dawo, a dawo lafiya.
Kin san me mun farin ciki yau da fita ta gaba ɗaya? Ina magana da muka riƙe ta taimakon mutane. Wallahi abin ya mun daɗi. Da na je ofis mun fito masallaci, na ce ina da magana.
Na ce to Allah, wannan musifa da ake ciki ta mutane da kullum gidan rediyo za ka ji ana wane kaza, wane yana cikin musifa, wane na neman taimako. Sai na ce to abin da za mu yi idan da hali mu ringa haɗa kuɗi duk wata kamar yadda na gaya miki. Wallahi to yanzu aƙalla an samu mutum 18 sun amince duk wata za su ba da 20,000. Kuma dan ma ofis ɗin namu wasu mutanen ba sa nan. Dan da za aƙalla a ce an samu mutum 30 sun amince. To kin ga daga haka ba mu san iya adadin da mutanen da za su sa imanin a ransu yadda za su yi hakan ba.
Kaga idan zuciyarka dama da alkhairi, sai Allah ya ta ɗora ka kan hanya ta gari. Na ji daɗi sosai.
Allah ka iya mana, Allah ya dada mu. Ai abun ba daɗi. Ba na son in ji an ce ga mutum ɗin nan cikin larura an rasa yadda za a yi. Wasu da yawa ƙanƙanin kuɗi yake kashe su wallahi.
Allah ya sa wasu masu gan su koyi da ku.
Ana samu, kin san akwai ko ina akwai nagari.
Gaskiya ne.
Dan ai gashi na a gidajen rediyon zaki ji an ce wasu sun ɗauke nauyi. Amma ba kowa ba.
Gaskiya.
Da Allah ina zuwa, ina zuwa. Network ne bana ji sosai. Ka ce me? Kwastan? A ina? Kana nufin kwastan sun ƙwace kayayyakin nan gaba ɗaya? Da Allah, da Allah, dan Allah, dan annabi kaga, da Allah, dan Allah, dan annabi Alhaji Haruna, tsaya ka ji, Allah, tsaya ka ji da Allah, da annabi, kana gani fa gaba ɗaya dukiya ta nan tura a ɗebo kayan nan, dan Allah, dan annabi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, ba yake kira na kuma. Alo? Ina jin ka, menene ne? Rumfa kaso ta? Haba. Da wai ni me kuke so ku mai da ni ne dan Allah dan annabi? An ce kusan sun ƙwace kaya, kai yanzu kana gaya mun rumfar kasuwa ta. Iya rumfa ta kawai. Cin wuta ga ku ba ku yi ƙoƙarin kashe ta ba? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na.
To, ai ga irin ta nan. Ga abin da nake gaya maka. Sai ka lallaɓa ka je ka ga me yake faruwa a kasuwa. Ni kuma kaga daga nan gidanmu zan tafi. Dan zamana da kai ya ƙare. Lokacin da kana da shi ba abin da kake mun balle yanzu da baka da ko anini.
Kin san abin da yake faɗa kuwa?
Ƙwarai da gaske kuwa na sani.
Wace masifa zan ji da masifar wannan karyewar da nai? Ko da masifar zan rabu da ke, dan Allah ki ƙoƙari a zuwa ɗauke ni a kai ni kasuwa an ga halin da yake ciki, wayyo Allah.
Wa zai kai ka? Ai lallaɓa za ka yi sannu a hankali ka je ka shiga motan ka da ta rage maka ka je kasuwa ka ga abin da yake faruwa.
A'a.
Inda dawowa.
Sannu ka dai ɗan mata.
Kana ta fara'a.
To ya ba zan fara ba. Ina shiga ofis sai aka ce mai gida na kira na. Oganmu na ofis. Ina shiga sai ya miƙa min takarda. Ya ce min to aiki ya kama ka amma transfer zuwa Abuja.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Allah abin godiya.
Allah ka ƙara annabi daraja.
Amin, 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 amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka. Amma fa ni ma ina da nawa albishir.
To, wa ya zo?
Ɗazu na ce maka zan je asibiti. So likita ya tabbatar min da.
Ya tabbatar miki da cewa arziki ya ƙaru. A'a, Allah mun gode, Allah ya ba mu masu albarka.
Amin ya Allah.
Wannan farin Allah ya sauke ki lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allah abin godiya. A'a, Hajjaju, za mu fara jin motsi a gidan.
Insha Allah.
To, Allah mun gode, to mu je mu ci tuwo. Me kika dafa mana?
Ba abin da babu.
Komai akwai. Concussion ne a ciki.
Komai ma kawai akwai.
Lalle kwan bai.
Alhamdulillah, Allah abun godiya. To, kuɗi fa sun sami yanzu.
Sun samu mai gida.
Sai kuma tunanin me ya kamata a yi.
Haka ne mai gida, tunda kuɗin na ya samu a dunƙule. Nutsuwa za a yi a yi tunani mai kyau a kai me ya kamata a yi, kamar da ka faɗa. Muhalli dai shine abu na farko da ya kamata a fara mai gida. Sai inganta sana'arka. Sai kuma wanda suke neman taimako, su ma sai a taimaka musu mai gida.
Eh, gaskiya kin yi tunani mai kyau ƙwarai da gaske. Za a yi haka da yardar Allah. Kuma bayan haka Ina so a cikin kuɗin nan insha Allahu na ware miki naira miliyan 1 ba don komai ba ke ma ki samu ki yi abin da ya kamata.
Miliyan 1 mai gida ai yayi yawa.
Bai yawa ba. Ai duba da wace ce ke, ko da kuɗin na ɗauka ɗin gurin na baki, ni a gani na ban yi laifi ba. Na san wace ce ki. Wasu ma suna nema Allah ya ba su mace irin ki, Allah bai ba su ba. Allah ya haɗa su da buzagada. Su yi hankali. To kuma Allah ya ba mu da babu da akwai an zauna lafiya har Allah ya kawo kuma yanzu an yi nasara. Ai ba wani abu.
To mai gida, Allah ba mu zaman lafiya, na gode sosai.
Ai albishir na ƙarshe ma da zan miki. Kin ga kishiya ke da ita sai dai ki ja maƙota.
Haba mai gida, kishiya kuma ai ba abun gudu ba ne, ni ka in dai zaka kame ai na samu abokiyar hira. Kaga in ka fita kasuwancinka ni da ta sai mu zauna gida mu tafi hira.
Ai ke da kishiya sai dai a maƙota. Yawwa. Yawwa. To bayan haka kuma ina da tunani babba akan yaya saboda irin halin da ya shiga.
Haka ne mai gida, ka yi tunani mai kyau. Shi ma lamarin shi ya kamata a duba.
Barka da na gajiya giya, alhamdulillah.
Gidan lafiya?
Lafiya lawal.
Wani dan abin alheri ne ya same ni.
To.
Ya kamata tun da asuba in faɗa ma?
Eh.
To da ya kwana ɗan makara kaga kuna idawa na shigo.
Gaskiya Allah.
Eh. Wato ma'aikatar da nake aiki an maida ni Abuja. Wallahi.
Muna maka munna amma kuma muna baƙin ciki domin duk mai ƙaunar mu ba zai ji daɗin abin da ya same ka ba, amma kuma kai alheri ne. Mu kuma kaga raguwa ce a gare mu. Kana taimaka al'umma, kana taimaka masallacin nan, kai ne kusan ɗaya tamkar da dubu, kai kake duk kula da wani abu na masallacin nan. To yanzu ka tashi ka tafi, kaga ai ba za mu ji da daɗi ba kenan.
Kar ka damu malam, babu wani abu da nake da za a fasa. Insha Allahu daga masallaci zuwa taimako na al'umma na buƙatu wanda ba su kai sun kawo ba, babu abin da za a cire. Akwai kuɗi da zan ringa turo maka ana ajiyewa, idan hakan ta taso a yi, kuma idan da wani abu ɗin da ya gagara sai a sanar da ni a waya.
To alhamdulillah.
Kuma ai ca nake ba wai an tafi kenan ba, ba ga gida nan ba. Duk sanda Allah ya sa na samu hutu ko kuma na kaɗo, dole nan zan zo in zauna tare da ku.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan ba abin ba damuwa bane insha Allah.
Ni kuma in Allah da za mu saka malamai a dinga a ci gaba da ma addu'a, zan gaya kuma Malam Mansur shi ma ya dage ya sa ɗalibai su yi addu'an nan, ni ma kuma zan ci gaba da yi. Allah ya taimaka maka, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya dafa maka. Mun gode, mun gode, mun gode duk da abin da wannan kake yi mana. Allah ya saka ma da alheri Alhaji. Ba mu san irin godiyar da za mu yi ma ba, kai wa addini hidima. Irin ku ba su da yawa yanzu a cikin al'umma, ba su da yawa, amma Allah ya saka ma da alheri. Mun gode.
To idan zan anjima akwai ɗan saƙo. Eh, zan zo da kaina sai in miƙo insha Allah.
Madalla. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Kaga halin rayuwa ko? Kaga halin da na shiga. Kaga irin yadda rayuwa ta kasance ko? Ka duba ka gani dan Allah da Annabi, na dawo ba ni da komai tare da ni. Wato masifar da nake ciki. Shi kansa wannan gidan gobe-goben nan zan bar musu gidansu. Ka san wancan musiba da ta same ni, akwai kuɗaɗen mutane a ciki. Daga za a ɗaure ni a kansu. Kaga ko dole duk abin da nake da shi mal sai da shi dan samu ceci kaina.
To, duk dai abin da ya riga ya faru ya riga ya faru, a bar tuna baya. Abin da ya kamata yanzu ka dinga yi shine istighfari. Ta istighfari Allah ya yafa kurakuran da aka yi a baya. Bayan haka kuma batun maganar gida, akwai tanadi da na yi musamman a kanka saboda ni ma damar da Allah ya bani. Akwai gida da na siya a nan unguwar Jaya. Na sai maka wani ƙaramin gida sai ka koma ciki ka zauna. Bayan nan kuma akwai 500,000 da nake so in haɗa maka da ita, sai ka ɗan samu abin da za ka ɗan dinga juyawa kafin kuma mu ga abin da Allah zai akan al'amarin.
Khalil, ni ka sayo gida?
A'a, ba komai wallahi.
Har da kuɗi naira 500,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni yanzu dan Allah, dan Allah, dan Annabi. Da wani irin ido zan kalle ka? In na tuna abubuwan da na riƙa yi muku, da wani irin ido zan kalle ka?
Kakka damu.
Da wani irin ido zan kalle ka?
Ba komai. A'a ba. Yanzu kamata ya kai ta yi wa Allah godiya.